Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da saduwa cikin wannan shiri na Mabuɗin Ilimi, inda a wannan karan mun ziyarci wani shahararren mutum wanda aka fi wa laƙani da Najalli Baban Shirwa. Zai gaya muku cikakken sunansa, amma dai wannan mutum Allah ya albarkaci rayuwarsa da abubuwa da yawa. Farko dai maharbi ne, masanin ilimin itatuwa a fannoni daban-daban, kuma mutum ne mai ilimi na addini da makamantansu. Najalli, barka da zuwa.
Barka ka dai.
To, na faɗi lakanin da aka fi gaya maka, Najalli Baban Shirwa. Za mu so mu ji cikakken sunanka tukuna.
Eh, to ni sunana Ibrahim Ahmad Najalli Baban Shirwa.
Ibrahim Ahmad, madalla. Kamar yadda bayanai suka gabata a lokuta daban-daban, sunanka ya shahara wajen harkar shiga dawa da farauta, harbi da makamantansu da wanzanci.
Ni haka yake.
To, abinda za mu so mu sani shine a irin tafiye-tafiyen da ka yi da dazuka da ka shiga, wanne ne ya fi baka al'ajabi? Shi muke so ka ba mu labari.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhanakallahumma rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. To, kamar abubuwan da suka bani mamaki a rayuwata ta fita wannan sana'a ta harbi, tunda shi harbin ba shi kadai nake ba, ina yin harbi, ina yin wanzanci, ina sana'ar maganin gargajiya. Na yi farauta ta kamashi, ita ce ta kare ta fada ta da. To wannan mahaifina kafin Allah ya masa rasuwa sai ya taka min burki a kanta. Akwai ababuwa da dama waɗanda suka bani mamaki ɗan kai daɗe a ainihin takawa ta daji, domin sai dai in tsakuro ma kaɗan ma tsokaci.
To, ba mu daji ɗaya tukuna.
Akwai tafiya ta da wani bawan Allah ana gaya masa Bohe Juda. Bohe Juda ɗan Katagum ne, amma ba cikin garin Katagum ba.
Katagum ta ƙasar Bauchi.
Ta ƙasar Bauchi. Shi ba Fulatanin Katagum ne. Ya taɓa bani labari ya ce sunan ƙauyensu Gidan Masu Dutse. To kuma Allah bai taɓa kai na garinsu ba, har Allah ya sa na yi auren fari, har kuma na zo dai na rungumi mahaifina na dakata a gida. Allah bai sake haɗa ni da shi a ainihin harkar farauta da na yi ba. Amma na zauna da shi ɓangare biyu. Na zauna da shi ɓangaren Taraba, na zauna da shi a ɓangaren Agana Boda.
To, ina ne Agana Boda?
Eh, Agana Boda Bini ce.
To.
Eh, Edo State kenan ko?
Haka ne, eh.
To, na zauna da shi. So a lokacin da yake ɗauka ta mi wannan tafiya da shi, magana ta gaskiya, zamanin mulkin Abacha ne. Ni ba wai shi ne jagwar ɗona. Ba na ɗaukar janjami na wani kaina in yi tafiya a wannan lokacin, ina biyayya da su manyan.
Haka ne.
Kuma duka abin da ya ba mu wannan shuhura Allah ne, da kuma biyayya da Allah ɗora mu akan ta muka yi ta, muka sha wahala da ita, muka kwanta da hankalinmu muka yi ta. Kuma kowa ya bi shi ma za a bi shi. Na bi bawan Allah nan daidai gwargwado, kuma ya yi haƙuri da ni, domin a cikin hakan nakan yi masa abin da zai ɓata masa raina wani yaranta.
To, da kafin alaƙa ku da shi, bari mu shiga dajin.
To madalla.
Mu ji menene ya fi baka al'ajabi.
Ni al'ajabi na da Juda, ina da wanda muka yi al'ajiba da su. Ɗauko min Sarki Doda na Shuka ɗan Dunguza magajin Labtai. Ɗauko min Sarki Garba Turken Jaki na Namini mai ruwa babu cida. Ɗauko min Sarki Inda na Mawa ɗan mai shabal duk. Ɗauko min Sarki Juda ɗin. To mu koma ta kan Juda ɗin, tunda magana sa ake. Akwai lokacin da muka tafi, ya ja ni wani jeji. Cikin hukuncin Allah jejin akwai nama. To sai Allah ya haɗa mu da wani bawan Allah, shi ma mutumin maharbi ne, amma kaman bazanfari ne. To shi Juda ɗin tasu bata cika jikuwa koko ɗaya ba, tunda shi inda Judan ya kai mu shi yana zuwa, ni kuma wannan shi ne mafarin zuwa a tare da ni da shi. Ya ja ni mun wannan fita da shi. To ahe yana da burtu na kura, yana da burtu na ƙagi. Eh.
Haka.
Kuma na so ka min tambaya akan burtun kura.
Zan tambaye ka, ci gaba. Ai
Yana da burtun kura, yana da burtun ƙagi.
Yana da burtun mai kofato, yana da burtun mai fuka-fuki, yana da burtun mai fayaƙo da ƙumba. To a gurin akwai ƙagi sosai. To shi kuma wancan bawan Allah da tasu ba ta jiƙuwa kusan kwano ɗaya, sai ya ɗaura dajin.
To, yanzu ka zo da abu biyu naku na maharba ko masu shiga daji.
Eh.
Faɗi me burtu tukuna, sannan mu ji ɗaura daji yadda ake.
Alhamdulillah. Yanzu misali idan aka ce da kai yanzu a filin nan, a wannan dawan, tun daga baya kudu, hagu da dama, gaba da yamma, kudu da arewa, akwai misali ƙagi ko dari ko kwantarafi ko kishimi, ka fahimce ni, ko ɓauna ko kanki ko gwanki ko yakumba ko maraya, ka fahimce ni, ko ya musa.
Dabbobin daji ne.
Duk dabbobin daji ne. To a ce da ɗaya a ciki, ɗauko min kamar shi ƙagi ɗin, tunda bai kai girman gwanki ba, kuma ƙahunan sa kamar ƙahunan kishimi ne namijin barewa, to amma sun fi na kishimi girma, kuma ya fi kishimi girma. To yadda suke yi burtun, shi ƙagin za a kayar, idan aka harbe shi to shikenan sai a yi masa wata iriyar fiɗa kamar ta salka.
To.
Fiɗar salka ake masa.
Ba irin wannan wanda muke yi a daji a cikin gari na fede rago da sauransu ba.
Ta naman sayarwa ba. Yawwa. To idan aka tashi sai a yi masa fiɗar salka, aka yi masa fiɗar salka, sai a yanke hannun ƙafarsa ta gaba daga daidai kusa da hamatarsa, sai a yanke ɗayar ma daga daidai kusa da hamatarsa, fatar wuyansa ya tsarge ta, haɓarsa ta ƙasa ya cire ta, kansa daga ciki ya a rarake shi, sai a bar fatar ta bushe. Ka fahimce ni?
Ina jin.
Idan ta bushe, to tana ɗanyarta za a je a samu bagaruwa a jema ta. Aka samu bagaruwa aka jema ta, sai a juya ta, sai ta bushe. In ta bushe, kaga ba za ta yi kada barbar ba, za ta yi laushi kamar bargo, za ta yi laushi kamar tsimma, za ta yi laushi kamar tsimma, za ta biyi sosai kamar yadda ake. To shi sa almakashi ya tsarge ta. Kaga idan ka ɗauke ta ka rufa haka, za ka sa hannunka a ciki, nan ma za ka sa hannunka a ciki, nan kuma cinyoyin za ka zira ƙafarka a ciki, nan ma za ka zira ƙafarka a cikin cinyar, domin ƙafarka za ta fita, ƙafarka za ta fita ta daidai cinanin. Ka ga yi maka rumfa.
Haka.
Wannan kan nasa da aka cire haɓar, aka je mai aka ya bushe aka je mai shi aka, to za a sassaƙe shi a yi masa gurbi, sai ka ɗora shi aka.
Haka ne.
Ko da yana da ɗuri ko ba shi da ɗuri, domin akwai burtu mai ɗuri, burtu mai rai.
Haka.
Idan mutum ya kifa shi ya haka, wallahi in ka zo ƙagin za ka gani, ba za ka A ko kai da ba ƙagin ba, wanda kake ma a mazaunin mutum ɗin, to ba za ka gan shi a mutum ɗin ba, ƙagin za ka gani.
Ba za ka gan shi ba.
To idan aka tashi, yadda abin yake, to daman an san kukan da ƙagi yake, sai a dinga yi, a dinga yi, to za ka ga yana tawaiwaye da inda yake. Amma wannan kuka da ake wani abu ne sunansa gamba. Idan aka yanke gambar, aka hirya ta, aka yi mata komai, sai a turara ta. Idan aka turara ta, sai a yi kukan ya sa ta a baki, a yi kukan ƙagi. To idan aka sa ta a bakin aka hura siyar siyar, shi ƙagin kukan ba nan busa gamba zai riƙa ji ba, kukan ɗan uwansa zai riƙa ji.
Sai to.
Sai ya taho, yana nan yana matsowa, yana nan yana matsowa, yana nan yana matsowa, har sai ya kawo jiki kusa da inda kake, kuma ba zai ganka ba. To ana nan ana nan, sai ka kada wannan burtun, sai kai haka da kanka. Idan kai haka da kanka, dan uwansa burtu zai gani, ai dan uwansa kagi zai gani, kai ba zai ganka a mutum ba. Kaga ga fuskar ka ta mutunci, kuma samansa kansa ne, da idan dunansa a rufe, da ƙahonsa da komai. Kana yi kana waiwayi haka, kana duba duba, shi zai gani zan sai ka maka jiki. To idan da baka kake yin harbi, sai ka zago kibiya, za ka sa wariya a baki, za ka sa taushi a kan baka. In bakanka mai numfasawa ne, mai rai ne, kamar baka, Kamar irin wannan.
misali wannan gwada mana mu gani.
To bi ma'ana in aka tashi za ka zaro kibiya guda, sai ka sa ta ga bakinka, sai ka ɗora guda, sai ka tausa shi tukun, sai ka riƙe. Wannan bakan ka ga ba za ka ɗaga bakan a haka kamar yadda na dire shi ba, sai dai kai masa haka.
To, au, to.
Saran magirbi kenan.
Haka.
Wannan kuma shine saran gatari. Shi harbin naman dawa da baka ba harbin fada ba ne, harbin fada daban, wannan shine harbin fada. Duk sanda ake fada za ka ga da haka ake harba baka. Amma idan naman dawa za a harba, to za ka ga a haka ake harba, saran magirbi kenan.
Saboda ba za a ɗaga ya gan shi ba.
Na fuskanta.
Yawwa, duk kaga dai ai ne masa turare, akwai zarci, akwai tsoni, akwai wankin hannu, akwai dafi, akwai wane ne ane masa yan dabaru. To da ka tashi dama ka shimfiɗa masa inda kibiya ne, kana shimfiɗa masa kibiyar sai ka kame wa dafin kirari. Idan basa ne za ka dinga yi masa kirari, basa basa wai ta wutar dawa maganin kwanzabi, ba magangari, ba tuduwa, ba kaza ba kaza. Idan kuma a'a hana ƙetare ne, kuwa zo garin ta koma kan shi aika, kamar da yadda masu dafin iyayen gidanmu suke irin wannan kirari, ka fahimce ni. Idan kuma a'a zabgai ne, hakan din ne. In ma ba susa ne, a'a da shi dai kirarin sahi za ka riƙa yi, take sai naman ya faɗi.
To a nan yanzu kaga akalla da ni da masu kallo da saurare mun fahimci menene burtu. Wato akalla dai ya zama kamar tarko ne.
Tarko ne.
Madalla.
Kuma
amma a harshen ku na mutanen dawa burtu kuke cewa.
Burtu muke ce mishi.
To ɗaya kalmar da ka faɗa, ɗaure dawan. Duk fa kafin mu shiga daji nake so yanzu in ji wannan. Yaya ɗaure dawan yake?
Ba laifi. Ya, alhamdulillah. Bi ma'ana yanzu ka ɗauko mun, idan aka bi naman dawa aka ga sawunsa yadda abin yake, ai akwai ɗaure shi kansa naman, ai akwai ɗaurin da ake masa. Bi ma'ana akwai tsarakar da mutum yake sha, yana za ka ga ya dandanne hannayensa haka.
Wani itace ne?
A'a, asiri ne.
To muna
To sai mutum ya kifa gwiwawansa, ya danne wannan hannun da gwiwarsa, ya danne wannan hannun in ya haɗa maganin. Magani yana kan fifi, yana ɗauka da baki na ci, yana ɗauka da baki na ci, yana yin haka, yana sohe-sohe, yana waiwaye haka, yana waiwaye, yana ɗan yin ƙasa kaɗan, yana sunkui da kansa, yana haka kamar yadda naman dawa yake, yana ɗauka da baki yana ci. Ka fahimce ni? To idan aka ce ka bi naman dawa, wannan tsaraka da ka ci ta kama ma jiki. To idan ka bi naman dawa, in dai ka kura masa ido, da ya yi tafiya sai ya tsaya kama nan sohe sohen, yana nan sohe sohen, sai kuma ya ce zai kwanta. Da ya ganka sai ya ce ya ɓace maka zai, ko da ba mai ɓata ba ne, sai ya ce zai kwanta. Da sai gan hilib a ƙasa ya kwanta. Ga ka gashi, sai ka kifa masa wuta inda bindiga kake harbi. Idan kuma da kibiya ne, sai ka harbe shi da kibiya. To amma akwai wani rubut da zan maka akan burtu, domin ko da masu tambaya za su yi maka tambaya. Shi babu yadda za a yi ka harbi naman dawa kana da burtu a jiki kuma ka je ka kama shi da burtu, ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba.
Eh, dama burtun ai ba nan zaka hirya shi ba. A cikin wani linki sarƙaƙiya, ko cikin wani sako, ko gwargwaru, ko maleduwa, ko makamancin wannan, cikin wani yaɗo, ko dafara, ko makamancin wannan, ko cikin kogon dutse, ko makamancin wannan, to zaka shiryo shi ka fito. Idan gurin fili ne, kana tafiya kana durƙushe, kana tafiya kana ɗan haka, kana yan sohe sohe kana kiwo, kana tafiya kana durƙushe, kana yan sohe sohe kana kiwo. Wani ma in har ka burtun ya turaru, to ba sai kai kukan ba kai tsaye, ba sai kai kukan ba, zai sai taso ma kai tsaye. To idan ka harbe hin, sai ka tafi kana kiwon, kana sohe sohe, kana kiwon, kana sohe sohe, da haka sai ka koma inda ka shirya burtun, he ka cire shi, sai ka fito a mutum, ka bullo ta inda ba nan ka bullo ba, he ka zo. Saboda ai akwai yan uwansa wanda suke kiwo tare. In sun ganka a burtun ka, to ba za su ƙara yadda da wani burtu ba. Bi ma'ana ɗauko mun burtu, shi burtu ai tsuntsu ne, tsuntsu ne mai rai ake ce masa burtu.
Haka ne.
To ɗauko mun burtu na tsuntsu, ko na galantoyi, ko na kirgigi, ko na dinya, ko na kwasa-kwasa, ko kuma na wannan kumare, ko kuma na wannan abin gashi nan da suna wannan gauraki, ko kuma na mikiya, ko kuma na Yawwa, to kuma kamar gaggafa, kamar jiburma, kaga duk dangin tsuntsu ne, har jimunan daji duk tsuntsu ne.
Jeka dai.
To idan ka sa burtunsu sunan nasa na tsuntsaye, idan kai harbi take yanki, sai ka diddika ka tafi dub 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 dub, kana tafi kana sohe sohe, su sauran sun tashi, kai kuma sai ka tashi a guje dub dub dub, ka kai ma gudu kai ka tsira. Sai ka shiga gurin da ka shirya wannan burtun, sai ka cire burtun, sai ka zagayo kuma a mutum, sai ka zo ka ɗauke wannan naman, kuma ba za ka fige gahinsa a gurin ba. Wanda bindiga, inda bindiga ka harbe shi, wanda bindiga ta ciccire ta bazahi, duk ka tsince shi.
To.
Yawwa, kaga burtu kenan. Yawwa, to wancan abin da kake tambaya ta ɗaurin ƙasa, na nuna maka ɗaura nama tukuna. To shi kuma ɗaurin dawa yadda yake, iyayen gidanmu suna da wani asarar da Allah ya hore musu, domin mu har yanzu ruwan bai isa alwala ba. Yawa.
Ci gaba.
Idan suka tashi yau, in suka san dajin da abu, akwai wayanda su aikinsu kawai ɗaura dajin ma.
Ba harbi suke ba, ba bankwai suke ba, ba tarko suke yi ba, ba banda suke ba, ba jirgi suke yi ba. Ba ɗaya. Mugunta ce a rai kawai za ta sa he su je su kife dajin su ɗaure shi. Idan suka kife dajin suka ɗaure shi, in duk dajin naman dawa ne ko sawunsa ba za ka gani ba. Idan kuma a'a, idan naka ya turare da tsaraka, kana da Eh, kana da tsaraka sosai, don kowane nama da tsarakarsa, duk naman da tsarakar shi.
asiri. To, ci gaba dai.
Amma akwai da abun tsarakar da muke kiranta tsarakar zane, ita kuma ta haɗa da kowane irin nama. Ɗauko min mesa, ɗauko min tandara, ɗauko min waje-waje a macizai kenan, ɗauko min wannan macijin gansheka, ɗauko min makwararrabi, ɗauko min miya ruwa, duk macizan nan ma masu nau'i. In ka gansu to za ka ga zanen jikinsu komai cikin duhuwa. Ɗauko min yanyawa, ɗauko min dage, ɗauko min wannan abin
Ga su nan dai.
Eh, tafi ka ɗauko tsara makamantansu, duk mai raƙi. Ka ɗauko min wayannan abar, ga ta nan da suna tunkun juda, magen tantal, ka ɗauko min wannan abar.
Mu ci gaba dai.
To kaga a cikin haka duk mai zane, gahi da zane, sai ka ga zanensa ba zai ɓace maka ba a cikin kurmi. Yanzu misali, ai magana muke da kai yanzu a bakin daji. Yanzu idan da abu a nan gurin, ni ina gana abin da idan ka baya gani.
Haka ne.
To me ya ka haka? Wannan yawan turaren.
Kana da wankin ido.
Yawwa, wannan turaren da wannan wanki idan muke kiransa tsaraka. Ka fahimce ni? To idan wani ya je sai ya tattara gaba ɗaya di ya ɗaure muku wannan, ku ya ɗaure muku idan dinan, ya ɗaure muku hannu, naman don kuma ɗaure mai ƙasa, wallahi ba zai fita kiwo ba.
Ko kuma ba za ku gan shi ba.
Kai ko kuma kun fita ba za ku gan shi ba. Idan kuma a'a, kun turari kunwanku, kuna ganin san ya fita a guje, kun rabu.
To alhamdulillah, yanzu mun fahimci menene burtu kuma mun fahimci menene ɗaurin dawa. Wancan bawan Allah wanda ka fara ambatarsa, wanda ka ce ka ilimtu da ilimin shiga daji da shi. A ƙasar Taraba ne ko? A ina ne?
Bauchi ne, shi dan Bauchi ne.
No, ƙasar Bauchi.
Eh, amma kuma a Ganabo da muka zauna da shi.
Madalla. To da kuka shiga daji a tashin farko, daji wanda kai al'ajabi kuma hankalinka ya tashi. Me ya faru?